Kaga al'umma manzon Allah sam kashi huɗu ne, kashi ɗaya ne za su shiga wuta, su ne kafiran cikinsu, amma sauran kashi uku dukka 'yan aljanna ne gaba ɗayansu, inda musulmai ne masu imani. Sai dai ya za a shiga? Kamar yadda na sha faɗa, akwai 'yan sabiqun bil khairat wanda za su shiga aljanna. Akwai waɗanda in sun zo shiga aljanna ma babu hisabi kwata-kwata. In an je tashin kiyama ana yi wa mutane tambayoyi, sai a ce ku je gefe ku jira, in an gama za mu kira ku. Sai su je suna hutawa, ana gamawa sai a ce su zo su tafi aljanna, kuma su ne a gaban an zo tafiya. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, ana ya kamata ka tsaya. Kashi na biyu su ne wa minhum muqtasid, yan tsaka tsakiya kenan. Su ne wanda za a je a yi ta musu bincike, a yi ta bincike, sai a samu cewa ya sha. Shine fa amma man thaqulat mawazinuhu kenan, fa huwa fi 'ishatin radiya. An je an auna, ga laifuffukan suna nan ana aunawa yana bari, da aka kawo ayyukan ladan aka dora sai suka ja kilo, sai a ce sai aljanna. Wa'annan kashi biyun duka za su tafi aljanna da DE, direct entry, za su wuce. Sai kashi na ƙarshe, wa minhum fa minhum zalimun li nafsi, sai 'yan matsiyatan na cikin mu. Allah ka tsare mu. Ya aikin laifin ya fi yawa, amma akwai imani fa, akwai aƙida. Abubuwan da muka faɗa ɗazu nan ya yarda da su, ba wasa akan aƙida, no compromise akan aƙida. Ya tsaya akan ba shirka kuma ba bid'a, amma akwai tsiya. In an sha ruwa zai je taɓa tsiya, in an yi waye zai yi kaza, in an yi waye baki ba a kare ba, akwai ashar, akwai waye harshe, wane ne, hannu za a ɗan yi sata, za a ɗan taɓa waye, ana ɗan taɓa irin waɗancan, amma akwai imani, baya wasa da wannan. To irin waɗannan za su kasu kashi biyu, akwai wanda za su kasu kashi uku. Akwai wanda in Allah ya ga dama to sai sun je sun giri remedial a wuta, ba za su wuce direct. Su ne waɗanda Allah bai ga dama ya yafe musu, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, sai ya ce me? In aka zo Allah zai zaɓi wanda yake so ne, wanda Allah bai ga dama ba zai wuce ba, sai a ce je ka wuta. Sai mutum ya je wuta, sai a ƙona wannan abun tukunna, sai ya zama mai tsarki, sai a ciro shi, sai a kawo shi aljanna. Ya sha, amma ai ya sha da ƙyar ne gafa. Ai kar kai fatan wannan ko kaɗan, kar kai fatan ka shiga wuta ko da na gwargwadon zarra ne. Sannan mutum na biyu su ne wanda su kuma an je sai Allah ba zai ce a ce su je wuta kuma ba zai ce su je aljanna ba, ya ce ku je can ku jira akan tudu,